Za ta yi ta ji bayanan kowane ɓangare, kuma cikin yardar Ubangiji za ta yi magana da lauyoyin kowane ɓangare akan lokacin da za ta yanke hukunci. To yanzu muna jiran lokacin da za ta yi magana da wa'annan lauyoyi namu domin su sanar da mu lokacin da za ta yi wannan hukunci.
To har dai a Najeriya, ƙwararru a fannin kiwon lafiya sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su ɗauki matakan da suka dace domin daƙile bazuwar cutar corona da aka sake samun ɓullarta a jihar Cross River da ke yankin kudu maso kudancin ƙasar.
Duk wata jiha da take Najeriya ya wajaba yanzu ta sake farfado da sashen yaƙi da wannan cuta na COVID, domin ita cuta ce wacce ya fi sauƙi a kare yaɗuwarta bisa a ce sai an bari ta yaɗu a zo a yaƙe ta.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da amincewar jakadun Tarayyar Turai akan baiwa ƙasarsa rancen dala biliyan 100. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafukan sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce matakin na aika saƙon da ya dace ga Rasha.
This is a massive EU loan that Kyiv has described
Wakiliyar BBC ta ce wannan gagarumin bashi ne mai matuƙar muhimmanci da Kyiv ta bayyana shi a matsayin na ceton rai daga mutuwa. Za a fara fitar da rancen ne bayan da Hungary ta janye daga ƙin amincewar da ta yi a baya. Ana sa ran sauran ƙasashe mambobin Ƙungiyar Tarayyar Turai su ma za su kammala amincewa a gobe Alhamis. Rasha ta tabbatar da cewa za ta dakatar da jigilar man Kazakhstan zuwa Jamus ta bututun man da ya ratsa ta ƙasarta. Mataimakin Firaministan Rasha Alexander Novak ya ce za a dakatar da jigilar man ta bututun Druzhba daga farkon watan gobe, inda za a karkatar da shi zuwa wasu wurare na daban. Bayan da Jamus ta daina shigo da man Rasha sakamakon mamayar Ukraine, Kazakhstan ta zama wacce ta maye gurbin wajen samar da man. Mai magana da yawun gwamnatin Jamus Stefan Kornelius ya ce matakin na Moscow ba zai yi wani babban tasiri ba. Ya ƙara da cewa Berlin za ta ci gaba da sa ido kan samar da wadataccen man jirgin sama da ke da matuƙar muhimmanci. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce takunkumin da Amurka ke sanyawa kan tashoshin jiragen ruwan Iran tare da barazana da kuma saɓa alƙawura su ne suka haifar da babban cikas ga makomar tattaunawar da ake ƙoƙarin yi.
These kind of events on the ground are taking
Wakilin BBC ya ce irin wannan jan kafar da ake samu na ci gaba da haifar da shakku da fargaba game da yiwuwar tattaunawar da abin da za ta haifar. A wani rubutu da aka wallafa a shafukan sada zumunta, an zargi Amurka da yawan maganganu na shaci faɗi. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a ranar Talata cewa ya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar tsakanin Amurka da Iran, sai dai awanni kaɗan rundunar juyin juya halin Iran ɗin ta ce ta ƙwace wasu jiragen ruwa biyu yayin da ƙasar ke ci gaba da sanya takunkumi kan zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Moldova ta yanke wa hamshakin attajirin nan kuma tsohon babban ɗan siyasa a ƙasar, Vladimir Pulat, hukuncin ɗaurin shekara 19 a gidan yari. An same shi da laifin hannu a ɓacewar dalolin biliyoyi har na dala biliyan 1 daga fannin bankunan ƙasar.
Once Moldova's richest man and a key power broker.
Wakilin BBC ya ce hamshakin attajirin da ke sahun gaba wajen waɗanda suka fi kowa kuɗi a ƙasar, bayanai sun nuna cewa ya samu riba mai girman gaske da take miliyoyin daloli. Kotun ta kuma bayar da umarnin ƙwace kadarorinsa da darajarsu ta kai dala miliyan 60, amma ya ce zai ɗaukaka ƙara, inda ya kira shari'ar da yarfen siyasa. Hamshakin attajirin, wanda a baya shine mafi ƙarfin tattalin arziki, ya tsere daga ƙasar a shekarar 2019, sai dai an taso ƙeyarsa daga Girka a bara. A fannin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke fafatawa a gasar Premier League ta kori mai horaswarta, wato Liam Rosenior, bayan watanni 3 kacal da fara aiki. Matakin na zuwa ne bayan jerin rashin nasarar da ta jefa ƙungiyar da ke London zuwa matsayi na bakwai a teburin gasar. Mai horaswar ya rattaba hannu kan kwantaragin shekara 5.5 ne a watan Janairun da ƙungiyar kenan. Mataimakin mai horaswa Callum McFarlane shi ne zai ci gaba da riƙe ragamar jagorancin ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasan nan ta bana. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi maraba da amincewar jakadun Tarayyar Turai na rancen dala biliyan 100 da za a baiwa Ukraine. A wata sanarwa da ya fitar a kafar sada zumunta, Mr. Zelensky ya ce tarayyar ta aike wa Rasha saƙon da ya dace.
Za a bayar da rancen ne bayan Hungary ta sauko daga kujerar naƙi da ta ɗare akan batun. Prime Minister mai barin gado Viktor Orban ya yi watsi da batun rancen ne a lokacin da Hungary ta daina samun man Rasha daga bututun Druzhba wanda ya ratsa ta Ukraine. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Jami'an sun ce jakadun Tarayyar Turai da suka yi taro a Brussels sun ba da amincewar farko ga rancen da kuma wani shiri na 20 na takunkumi ga Rasha. A yanzu ana sa ran za a sanya hannu kan yarjejeniyar a ranar Alhamis. Kodayake an amince da yarjejeniyar a watan Disamban da ya gabata, Viktor Orban na Hungary ya yi watsi da biyan kuɗin a watan Fabrairu, bayan da Ukraine ta ce ɓarnar da harin Rasha ya haifar ya dakatar da kayayyaki. Ukraine ta ce bututun mai ya lalace bayan yajin aikin Rasha, amma majiyoyin mai da na gwamnati na Ukraine sun shaidawa jami'ai a Hungary da Slovakia cewa ana sake fara aikin famfo. Sa'o'i bayan da jakadun Tarayyar Turai suka fara tattaunawa kan bashin.